Muna ƙara ma jinjina mu shugaban ƙasarmu wanda bai ƙarya, wanda bai ƙarya, muna ƙara jinjina mai gaskiya, gaskiya ta ƙara bayyana. Shugaban ƙasar Faransa ya fito ya yi jawabin da cewa sojojinsu da suke ƙasashen Benin da Cote d'Ivoire ba za su ɗauke su kuma paske za su taho da sabon salo na tahiya da su sojan nasu. Wannan sai mu ƙara cewa kun san zancen da shugabanmu ya gaskiya ne, gaskiya ne. To amma kafin mu shiga rahoton da muke tafa muku da shi, idan har kai sabo ne cikin tashar za mu sai kai ƙoƙari ka sa alamar like, kuma kai sa subscribe, kuma kai share video ɗin nan da zarar mun saki video iso gare ka. Sai a sha kallo lafiya. To kafin nan, ina kuke ku 'yan Najeriya da kuke cewa shugabanmu ƙarya yake, babu barikokin sojojin ƙasashen ƙetare a can wajen naku? Sai mu ce to ku te ku saurari jawabin da shugaban ƙasar Faransa ya yi a jiya. Ku te ku saurara, sannan ku to mu hira da ku. Yau za mu sa data mai ƙarfi domin mu ji magana da raddin da za ku yi. Malaman ku sun fito sun ce shugabanmu ya ƙarya daga cikin wayansu daga cikin malaman ku. Saboda ba duka malamai ne ba, ba na ƙwarai ba. Kuma daga cikin manyan kuma wasu sun hito sun ƙaryata shugabanmu. To yanzu sai ku te ku saurari jawabin da shugaban ƙasar Faransa ya ce yana da base militaire a nan ƙasar Najeriya. Ya ce za su sun ƙara hulɗa ƙarfafa da ƙasar Najeriya. Amma kafin nan bari in samu ku rahoton da shi ƙasar jawabin da shugaban ƙasar Faransa yake magana, daga nan sai mu ci gaba.
Commencer avec les notions que j'explicitais tout à l'heure, avec ce que je commençais à dire sur la question de défense, il doit être radical sur la possibilité d'une prospérité européenne et française, sans naïveté. Et c'est d'ailleurs le seul moyen d'être respecté par les Américains, les Chinois et les grands émergents. Aussi longtemps que nous leur tiendrons un discours qui est le contraire de ce qu'ils font pour eux et chez eux, nous serons
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmal ithnaini, yau Litinin ce, landi kenan. 7 ga wata na 7 Rajab, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 6 ga wata na 1 Janvier, miladiya 2025. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Masha Allah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ‘yan Nijar da ‘yan Najeriya. Larabawa suna cewa alhaqqu ma shahida bihil adu. Gaskiya ita ce wato abin da maƙi ya bayyanar. ‘Yan Najeriya suna tambaya sun ce Tinubu ya zo ya yi musu bayani wace alaƙa ce ya ƙulla tsakanin shi da Faransa. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya tabbatar ma duniya cewa Bola Tinubu ya karɓo kuɗi da ya jibge turawan mulkin mallaka Faransawa a arewacin Najeriya domin a halaka arewacin Najeriya da Nijar. Yau suka yi fab sun ka tumayo ma mutane munafukan malamai baya an ci a ta a bincike ba su yi bincike ba, sun kai ta magunguna suna haushi. Yau sai gashi Allah ya buɗe bakin Macron da kanshi ya tabbatar da cewa sun ƙulla alaƙa tsakaninsu da Najeriya ta soji yanzu haka. To yanzu mi za a cewa? Wayanda ke buƙata su san wace alaƙa ce Tinubu ya ƙulla da Faransa, to ga ta ita ce alaƙa. In baka jin Turanci na Faransa, ka ba wanda ke ji ya faɗa ma abin da an ka ci. Gashi nan dai shugaban Faransa na ya faɗi wannan magana. Amma wannan bawan Allah aka yo mishi ca saboda soyayyen da yake yi ga al'ummar ƙasar Nijar da soyayyen da yake yi ga mutanen arewacin Najeriya. Irin bala'in da mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya hanga arewacin Najeriya yake ciki, ga na Lakurawa, ga na su Bello Turji, ga na 'yan kidnapping, ga na kaza, ga na kaza. Sa'annan kuma a ce har yanzu ga turawan Faransa kuma a cikin arewacin Najeriya, ya ce mutane a tai a bincike. Maƙiyan Allah, maƙiyan addinin Musulunci waɗanda ba su son gaskiya suka yo wab. Don me za shi cewa haka nan? Abin da ya yi hora ya yi masa, abin da ya yi kaza ya yi kaza. Yau sai gashi Tinubu shi abin nan mako.